Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Takari na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Dariya muka sa gaba ɗayanmu sai muka fita zuwa wurin mota. Hannuna Amal ta riƙe gam ba tare da ta yi min magana ba har muka gama komai tana riƙe da hannuna cikin nata. Sai da muka shiga mota don dama mun fito gaba ɗaya ne da niyyar komawa gida. Amal take ce min, "Kai Fatima, anya ko ke ba?" Sai kuma ta yi shiru bata ci gaba da magana ba. Wata ce wayata ce ta yi ‘yar tsuwa alamar kira ya shigo, na ɗauka tare da yin sallama cikin tattausan murya. Ya amsa yana ce min ya ci gaba da cewa, "Shukran shukran ya ukhti, ana asfan." Murmushi ne kaɗan har fararen haƙorana suka ɗan bayyana a fili, ashe sautin muryar shi har inda yake ya ji shi, alamar na ji daɗin yabon da ya yi min. Kafin ya faɗi wata magana sai na miƙa ma Amal wayar, ji ne tana cewa, "Yayanmu ni ce." Dariyar da na ji tana yi ya sa na ɗan waiga gefenta, sai na ji ta ce, "Wallahi yayanmu Fatima Allah ya ba ta wayo. Ita ce fa ta samu wannan shigar har ina faɗa da ita. Salim har da make ta ya tashi. Har da make ta ya tashi don ta ce ba za mu fita da shi haka nan ba." Salim ɗin ya karɓe wayar hannunta shi ma ya shiga hira da ɗan uwan nashi. A ƙarshe ya ɗan yi ihu da murna na jin daɗi yana faɗin, "An aika wa yayanmu, an aika wa yayanmu cewa duk an ɗauke mu a makarantar." Murna muka sa a cikin motar, Allah ya sa Yusuf gwani ne, da sai dai yadda hali ya yi kawai. Bayan mun ɗan tsagaita murnar Amal ke ce min, "Wai yaya na san cewa suna considering na shigar mutum?" Sai na ba ta labarin lokacin da baban Nailabin zai sa ni karatu, yadda muka yi a makaranta da su wurin ganin shigar da wasu suka yi. Mun isa gida lafiya cikin murna da farin ciki, ɗakin Ummi muka wuce direct. Yadda na ga sun rungume ta ni ma kusan hakan na je na rungume ta. Ta juyo ni sosai cikin ta jawo ni sosai cikin jikinta. Ban san lokacin da na fara hawaye ba, Ummi ta ce a'a. Ta janye Amal ta ƙara jawo ni sosai cikin jikinta tana share min hawaye ta ce, "Ashe Fatima godiyar da za ki yi wa Allah kenan." Ta ɗago ni tana mai girgiza kanta ta ce min in yi sadaka, in yi nafila, in gode ma Allah shi ne abin yi ba wai kuka ba. A gaskiya ni dai ban san me zan ce wa waɗannan mutanen ba. Don godiyar da baki ba zai yi ba sai dai shukuran. Saboda irin halarcin da suka gwada min yayi yawa wallahi. Ban da wani matsala yanzu sam, matsala ta guda ne, ita ce Nafisa, wacce kusan kowa a gidan ta zame masa ciwon ido. Har mai gidan ta kai mai ko'ina a rayuwa, bin umarnin mahaifi ne kawai ya sa shi yin haƙuri. Da na tashi gurin Hajiyarmu na nufa na je na mata bayanin komai da ake ciki. Ta yi murna sosai, ta yi farin ciki da jin bayanin da na yi mata, inda ta yi min addu'a tare da ƙara roƙona gafarar abin da ta yi min can baya. Har kullum ce mata nake yi ni ba ta yi min komai ba, don komai ya faru da mutum tabbataccen al'amari ne. Tun ran gini tun ran zane, duk abin da zai same ka sai fa ya faru. Da haka zuwa na gurinta da kuma zuwa na Makka ko ba ta dalilinta ba sai na zo. Sharif ɗinmu baya gida, ya tafi Riyadh gurin aiki, don haka ko da muka dawo mun samu baya gari. Don haka hankalinmu kwance muke komai, kasancewar gidanmu na yanzu babba ne shi ya sa ba dole ba ne wani ya ga wani in ba da wani dalili ba. Nafisat zan iya cewa rabon da na ganta tun ranar da ta tashi shaƙata aka cece ni gurinta. Yanzu wannan ƙawar tata da ta samu ita ce ta ɗauko mata 'yar aiki wacce ita ce ke mata komai. Mu da ke yi da duk an dakatar da mu, sai dai mu yi aikinmu na tsakar gida zuwa fannin Sharif. Komai na Sharif ni ce mai kula da su, duk da kasancewar shi ba mai zaman gida ba ne ba. Anytime yana gurin aikin shi, shi da Mustapha. Yau na zo zan wuce ta ɓangaren ɗakin Nafisat ai ko sai na ji muryarsu ƙasa-ƙasa ita da 'yar Lici. Waya na ɗauka, waya na ɗan danna record daidai lokacin tana cewa, "Gaskiya 'yar Lici malaman garin nan aikinsu baya ci. Dan dai ni gaskiya ban ga wani canji ga Ahmad ba. Ya ce sai na kori wannan yarinyar a jikina aiki zai yi, amma ga shi ba ta tare da ni har yanzu na kasa samun kan Ahmad ɗin." Kada ki damu uwar ɗaki, komai zai zo daidai insha Allah. Kin san cewa yanzu watan azumi ne, ba su fiye yin irin miyagun asiran nan ba. Dan iskokai an ɗaure su. Ko shekaran jiya da zai wuce na yi na yi da shi ya ban wasu 'yan kuɗaɗe amma sam ya ƙi.
Sai ce min ya yi kyautar shi sai ya ga dama, kuma ko ya yi niyya idan mutum ya tambaye shi, shi ba ya badawa kuma. Dama yau na zo in faɗa miki cewa akwai wani malami ɗan ƙasar Ghana da ya zo gurin shi, za mu kafin ya koma. Don insha Allahu wannan karon sai mun gwada mai, mun fi shi sanin duk wani takun shi. Har zan wuce sai na ɗan tsaya na ƙara saurara, ji ne Nafisa ta yi ɗan tsaki ta ce wallahi idan ya fi ƙarfina sai kawai in sa a kashe min shi har shegiyar uwar tashi. Kawai in yi gaba da komai nawa. Sai na ji sun tafa, ƙafata na ji ba zai iya ɗauka ta ba don tsoro. Da baya da baya na bar gurin na koma ɗakina, ai ko a take zazzaɓi ya saukar min. Ga zafin ciwo ga tunani ya ishe ni a zuciyata. A kan gado na zube sannan na lumshe idona, bugawar zuciyata kawai nake sauraro. Yadda yake ƙara ƙaruwa, me abin yi? Tambayar da na yi wa kaina kenan. Cikin wani hanzari na miƙe na faɗa bayi don in yi alwala, sai kawai na ga ban ni da tsarki. A daddafe ranar na je kicin, haka na daure na dafa musu. Na dafa ma su Hajiya da Ummi abinci har da ni. A ɗakin na koma don in zauna a ɗakina. A ɗakin na koma don in zauna a ɗakina, tunani ne zai min yawa ni kaɗai. A can na ta fama da ciwon marata ana min sannu. Da na ɗan ji sauƙi sai na ɗebi abincin don in ɗan ci. Na fara ci na kai cokali biyu kenan sai muka yi arba da Sharif wanda ke tsaye bakin ƙofa yana ƙoƙarin ɗauko wayar shi da ke tsuwa a aljihun shi. Cokalin na mayar don kunyar da na ji ya kama ni, ya min wani irin kallo na see you. Salim da ke bayan shi ne ke faɗin kai amma Fatima. A ƙofar gidan da Maman Umar ta yi kwatance take muka tsaya, gida ne mai hawa 12, gida ne wanda 'yan umara ko aikin hajji ke zama a cikin shi. Kimanin ɗakuna 150 ke cikin gidan. Ni ce na fita zuwa wajen 'yan matan da na ga suna saida abinci a ƙofar gidan. Na tambaye su ko baƙin da suka sauka daga Najeriya suna ciki ko sun tafi, tunda an yi sallah ba za su tsaya ba, wucewa za su fara yi. Tunda na san cewa ta shigo ƙasar ne a matsayin wacce ta zo yin umara. Kuma na san muddin ba ta same mu ba za ta iya zaman ɓoyo, ba za ta koma ba sai ta ga yaranta. Nuna min wata mata da ke zaune ta ba mu baya tana sai da wasu kayan tarkace a ƙofar masaukin da muka zo suka yi. Matar tana da ɗan tazara da mu kaɗan, don haka ba lallai ne ta ji maganar mu ba daga nesa. Na isa gurin da take zaune, ta kasa kayansu, takalma da rigunan barci sai su hijabi. Duk wannan abin su Almustapha da Salim na cikin mota suna kallo na. Sallama ne wa matar, ta waigo a hankali daidai lokacin tana ciniki da wani mutum mai son sayen hijab a gurinta. Faɗimar Mama Sharwali. Ta miƙe tsaye cikin sauri ta dafe ƙirjinta tana ɗan ƙoƙarin waigen bayana ko za ta ga yaranta. Cikin kiɗima da ruɗewa take ce min Umar da Aisha Fatima suna ina don Allah? Dama na san cewa za su samu taimako daga gurinku in Allah ya insha Allah. Sai kuma ta fashe da kuka mai tsuma rai, ganin da na tana shirin tara mana mutane. Ya sa na jawo hannunta muka nufi motar da muka zo da ita. Muna bayan motar ni da ita take ce min tun da aka kama ta da kwana 5 aka wuce da ita ƙasar Ghana. Can jirgi ya zube su. Allah ya sa tana da ɗan kuɗi a jikinta shi ne ta samu ta zo gida da shi Katsina. Tana faɗin wannan maganar sai zuciyata ta tuno min da Ruƙayyata. Na ce ko ta yi sa'a ta samu jirgin 'yan Najeriya an kai ta gida? Sai na tuna cewa ko ma ina aka kai ta insha Allahu tana da wadataccen kuɗi wanda za su kai ta gida. Motarmu na tsayawa Umar ne ya fara taron mu. Yana gurin da fulawa suke yana wasa, tsaye yake cikin mamaki yana kallon uwar, dan gani yake yi kamar idon shi ne yake mai gizo. Zuwa ya rungume ta tam yana cewa Ummi ke ce? Ke kuwa Ummi me yasa kika gudu kika bar mu? Tun yana surutu yana sambatu har ya gaji ya shiru yana shashsheƙar kuka. Aisha kan fafar ƙin zuwa ta wurin mahaifiyar nasu. Ba yadda ban yi da ita ba amma sam ta ƙi. Ta ce ita sam ba za ta gurin uwar ba. Sai da Sharif ya dawo na gabatar mai da ita tare da yaran nata. Inda nake zaune ita ma yarinyar a nan take zaune, duk falon ya yi tsit kamar ba kowa ciki. Sai da ya ɗan yi gyaran murya sannan ya fara magana bayan sallama ya yi ma Allah godiya da ya nufe mu da ganin wannan ranar mai albarka da amfani. Sai da ya ma kowa da ke wurin nasiha sosai mai kashe ma bawa jiki da ƙara imani a zuciyar mutum. Sannan ya juya inda duk muke zaune har Ummi da su Yumma da Hajiyarmu. Ya fara da tambayar ta ya ce ita ce ta haifi yaran ko kuwa? Ta ce mai ita ce. Ya ce to yanzu za ta bar ƙasar Saudiyya da su ne ko kuwa za ta ƙara zama a cikin ƙasar ne kamar da?
A matsayin takari. Sai da ta share wani gumi da ya keto mata tukun sannan ta ɗan ɗaga kai ta kalle shi. Hannu biyu-biyu ta ɗaga ta ce, don Allah ya taimake ta ya ceci rayuwarsu. Idan ta ce za ta koma ba ta da kuɗin jirgin ɗaukar yaran. Kuma idan ta je da su Najeriya za a ce yaran ba su da uba. Na san cewa ganin da na yi mata tana kuka zai iya sa ni kukan nima, don haka ɗagawa na yi tsaf riƙe da hannun Aisha muka shige ciki. Ina tashi ya bi inda na bi da kallo, ya san abin da zan je yi, wato kuka kenan. Ya ce mata ta daina kuka, zai taimaka ya ba su sana'ar yi wanda za su ɗan samu. Amma fa su san da cewa nan da wani ɗan lokaci insha Allahu zai taimaka musu kowa ya koma gida kafin ya bar ƙasar. Kowansu ya yi murna aka yi godiya. Bayan an watse Ummi ta dinga sa mai albarka tana mai godiya. Ina ciki ina kallon Aisha cikin tausayi. Dan na san cewa tabbas za a raba mu ne da ita yau ɗin nan. Shiru-shiru ina ciki ina jiran a zo a ce min in kawo Aisha za su tafi, sai na ji shiru. Jin shirin ya min yawa sai na ɗan gyara mata kwanciyarta a hankali na fito waje. A hankali nake saukowa daga step ɗin, da gani ka san ban da wani kuzari a jikina. Shiru na ji wurin ya yi ba motsin kowa a wurin, cikin mamaki na ƙarasa saukowa. Ganin ba kowa ya sa na wucewa ɗakin Ummi don in gani ko me ke faruwa. Ni da na bar falo tab da mutane ɗazun sai ga shi cikin 'yan mintuna na fito ban ga kowa ba. Ummi ce kawai a ɗakin, da ganin ta idar da sallar nafila ne don dai lokacin sallah da saura bai yi ba. Gefen kujerar da ke ɗakin da na ɗan samu gefen hannun kujerar na zauna. Ina jin ta shafa addu'ar da na same ta tana yi, ina ɗan wasa da yatsun hannuna ina lanƙwasa su suna ba da ɗan ƙara wani da wani suna ɗan ba da ƙara da wani ɗan sauti. Muryar Sharif ne na ji ya sallama a ɗakin. Zumbur ne na gyara zamana. Tukun a tsorace na ɗan waiwaya ƙofar shigowa ɗakin na Ummi. Barka da rana na ce mai cikin sanyin murya. Sai da ya ɗan kalli gefen da nake zaune sai ya kau da kanshi. Wani irin ɗan guntun murmushi ya maƙale a gefen fuskar shi. Yake cewa, ya ce min na zo ne in ma Ummi ruwan hawayen da na fi kowa iya zubarwa, ita ma ta gani ko? Sigar da ya yi maganar sai ya sa na ɗan saki jiki ga tsoratar da nake yi. Tun jiya ba na son mu haɗu da shi. A hankali ya tako ya zo ya shiga ɗakin. Ta inda nake zaune a dole zai wuce ta gabana, yana sanye da farar t-shirt an rubuta a gaban rigar "I'm proud to be a Muslim" da jan kala. Sai dogon wandon chinos da ya sa mai kyau kalar ruwan toka. Wani farin agogo ya maƙala na kamfanin D&G wato Dolce and Gabbana. Sai wasu fararen takalma masu ɗaukan ido rufaffu. Amma a ƙofa ya cire takalman ya zo ta gabana ya wuce. Hancina kamar cikin kwalbar turare na nutsa shi. Don ƙamshi, shi kam Sharif Allah ya ba shi son ƙamshi sosai. Don har abin ya bi mai jiki, don ko wuri ya zauna ya tashi, ƙamshin baya barin wurin. Da na ga ya shigo sai na ɗan miƙe da niyyar in fita waje, cikin sauri ya ce min in zauna abina, ba zama zai yi ba, saƙo ne ya zo faɗa mata. Kai ta ɗago a hankali tana kallon shi sai yake ce mata Abban shi ya mai waya za su iso nan da gobe insha Allahu. Addu'a ta ɗan katse cikin lokaci guda ta ce sai in koma wancan gidan naka kenan ko har su bar gari. Ɗan murmushi wanda ya ƙara mai kyawun fuska ya ce ko da sun kai su 100 ne insha Allahu ina da inda zan aje su Ummi, ba sai kin bar gidanki ba. Idan ba kya so su ganki ne har su koma babu wanda zai ganki daga cikinsu. Ta ce ai shi Zanna ɗan uwan Hau. Ta ce ai shi Zanna ɗan uwa ne. Ka ga ba zan ce ba na son ganin shi ba. Mu gaisa amma shi ka ga ba na ce ba na son ganin shi mu gaisa ba. Amma sharri irin na Hajiya Mama nake ma gudu. Saboda gwana ce ta ƙure wurin ƙulla sharri. Ni dai ina jin su ne tsit kamar ruwa ya ci ni don nauyin da nake ji. A ɗakin sai na koma na takure a cikinsu, ga shi ina son fita tun farko ya hana ni, ya ce Ummi ki kwantar da hankalinki. Dan mama a halin yanzu kin fi ƙarfin duk wani sharri da za ta iya miki. Ya zama tarihi insha Allah. Ummi ta ce ai ina ga halin nasa a jini yake. Don kusan ita ma wannan yarinyar ta wurinka ba inda ta rage halin Aminar. Sai dai kawai mu ce Allah ya gyara tunda kun riga kun gauraya da su kuwa. Ya ce amin a sanyaye. Yana ɗan satar kallona inda nake zaune, duk hirar da suke yi shi da Ummi kaina yana ƙasa ban ɗaga ba. Don duk a takure nake a cikinsu saboda ba maganar da za a yi a gabana ba ce. Sai a lokacin ma na tuna da Nafisa don tun wurin cin abincin sallah jiya ban ƙara ganin ta ba. Ɗakina na koma ba tare da na tambayi Ummi maganar mahaifiyar su Umar ba.
Amal ce ta faɗo min a raina don na san cewa zan ji komai da ya faru a wurinta game da maman su Umar ɗin. Tana zaune saman gadonta duk ta yi ɗaiɗaya da kayanta, wai ta fara shirin tafiya makaranta ne. In ji ta. Dariya ne mata na ce ai akwai sauran time. Da sallama na ƙarasa shiga ɗakin nata, tana duke tana ta faman gyara takardunta. Wani littafi mai hoton wasu ma'aurata na gani a gefenta, sai na jawo na ɗan fara duba hoton da ke jikin bangon. Na ce mata gaskiya sun yi kyau sosai wallahi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.